Amma a rufe mutum kwana 70 da cijo irin wannan ba tare da ma sanin ina yake ba, ni na fi ji a raina ma sun kashe shi. Ni ba gaskiyar magana jikina yana bani sun kashe shi. Inda yana da rai ba yadda za a yi. Alkali ya nemi tun a zama na biyu ya ce a dawo da shi, yau an yi zama ko uku ne ko huɗu ba zo da shi ba. Ne? An kara dagawa. Dan alkali yana ba da kwana 2 3 ma, yanzu ya koma sati-sati. Daga satin za a ce muku sati 2, sati 3, wata ɗaya. Shi yasa ba yadda za a kasa ta zauna lafiya muddin idan ba adalci ake yi ba. Yanzu da Allah ya za a yi a sare mutum kwana 70? Ba wai magana a ba da belin ba, ba a san ma inda yake ba. Ba a san ma inda yake ba. Tun da aka kama shi kwana 70 ba wanda ya ga, a bar shi kawai. Ba wanda ya san inda yake. Halifa, ko mutum ya kashe ya kamata iyalansa yanzu sun gan shi. Ka gane ko? Ba aka ce ku aka shirya ba. To ko da shugaban kasa ya kashe, ka gane ko? To ya kamata a dokan Nigeria a san inda yake kuma a kai shi kotu, ya miyasa ya aikata abu kaza din, sai a ce to ai saboda ka kashe shugaban kasa, to meye dalili kaza da to a je a yi masa hukuncin kisa, shi ma a je a kashe shi. Wannan shine hukunci. Boye shi ba abin da zai kare in banda ka kara wa kanka wani zalunci. Saboda me? Ƙasar tana tafiya ne a ƙarƙashin doka. Ka gane ko? Mu kuma masu addini muna tafiya ne a ƙarƙashin doka. Misali a ce kashe mutum yayi, ba shine da jarima mafi muni ba, Allah ya kiyashe shi. Misali muke bugawa. To ya kamata yanzu mutane nawa wanda sun kashe mutum an tabbatar doka ta kashe shi a wannan mulkin aka ce an yafe musu. Kaga wannan duka interest ne. Wannan yarinya na yar Abuja, Maryam Sanda ta kashe mijinta, kotu ya same ta da wannan dokan, an sa masa doka, an yi masa hukuncin kisa. Gwamnatin Tinubu ya zo ya ce ya ɗauke mata. Ka gane ko? To shi kuma ba mutum ya kashe ba. Kamar yi zance ko? To tun da ba mutum ya kashe ba, wane laifi ya yi? A kai shi kotu a faɗi laifin da ya yi, kotu alkali ya yi masa hukunci. In ma kisa ne, a je mu je mu gan shi, a je a yi masa kisan, ya lalle ya aikata, a yi masa. Ba mu da wannan, ba mu da wani abun nan. Ka gane ko? A fito a ce eh yana da baki a cikin ku da aka yi din. A fito evidence. Ka bayan zai ko? To ke me hukuncin sa? Kashe shi. To a je a kashe shi fike nan, falillahi hamdu. Amma mun tabbatar daga laifinsa kotu ta tabbatar masa. Ka san yanzu shi a dan adam ne, in bai ya son ka sai ya zo ya kikkiro maka bala'i. Ka gane ko? Eh, wani sai a je a binciki mutum. Ya za ka je binciken gidan mutum bayanan? A sai irin wannan ba sai a je da bindigogi a sasa ce wai an samu kayan yaki a ciki. Kai Nigeria, Allah ka raba mu da sharri. Wato sharrin nan Allah ba zai maka haka ba. Shi Allah duk yadda kake abin da kayi din da shi zai ba zai kara maka ba, ba zai rage maka ba. Amma dan adam shi sa Allah ce wa ma rabbuka bi zallamin lil abid. Amma dan adam ko fati ba yanzu ko fadace fadace na siyasa da ake yi nan, sai ka je ka gani in an tura wa mutum EFCC ko wani abu, to baya cikin fatin ne. Sai ka je ka samu ga wanda yake cikin fati su, abinda ya aikata ya ninka na wannan so 1000. Ka gane ko? Ƙarshe ma sai a wanke shi. Yanzu wani gwamna da ake tuhumarsa da wani kwanan nan an wanke shi. Yahaya Bello ne ko wane ne ɗin nan? Ka gane ko? Amma sai ka je ka samu wani kuma shi ya yi decamping, ya bar party din. Sai gani an tura masa DSS, an tura masa ICP, an tura masa EFCC. Ka gane ko? A kama shi, a tattaro masa, a ce yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, a turo gidansa a ce an same shi da bindiga da sauransu da kaza da kaza. Duk kuma sharri ne. Da zai dawo cikin fatin shikenan sai a yafe masa. To shi yasa hukuncin Allah da na annabi daban ne.
Ko makiyinka ne, in ka kama kai masa adalci. Ko mutum ba ka son sa ne, to iyaka saya shi yasa Allah subhanahu wataala nan ya ce ba za mu rage daga cikin hasanansa ba. Ka gane ko? To haka ya kamata duk duniya ya zamanto. Idan mutum abin da yayi na kirki, to kar ya shafi mummunansa. Idan kuma yayi wani laifi ne, to kar a ɗauki wani adawa da kiyayya a sa a cikin hukuncinsa ɗin. Wanda yana a doka lalle ya kamata a bashi kariya, ma'ana a ba da belin, amma saboda interest personal sai a ce an hana. Inda nasu ne sai a ba da belin. To wannan duka ya saba wa Alƙur'ani da koyarwar addinin Musulunci.